Wala yatanaffas fil ina'i, idan ɗayan ku yana shan abun sha cikin kwano, kada ya sheda a cikin kwano. Subhanallah, Annabi alaihi salatu wassalam komai sai da ya koya mana, hatta yadda zaka sha ruwa. Kun ga a sunna, Annabi in yana shan ruwa so uku yake yi alaihi salatu wassalam. In ya ɗauki kwano, in ya sha, ya sha, ya ji yana son ya sheda, sai ya sauke kwanon, sai ya sheda, sannan kuma sai ya sake mai da kwanon ya sha karo na biyu, sai ya sauke, sannan ya ƙara karo na uku, kamar yadda ya zo a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Tirmidhi. Sai kuma Annabi ya yi bayanin cewa yin haka din alaihi salatu wassalam, ka sha ka sauke din da har so uku, sai ya ga cewa wannan ya kahi jin daɗin shan ruwa. In ka zo kana sha kamar yadda shaki yake, in ka kafa kai kwal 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 kwal, za ka sha abun yana shaƙe ka. Amma ka bar shi slow slow, sannu sannu, slow slow suke cewa ko ka je sannu sannu, ha ta yadda ka sha, ka sha, ka sha, ka tsaya ka sarara, ba wanda aka kora da kai, sannan kuma ka sauke. Sannan fa'ida ta biyu, kada kai sheda cikin kwana. Tana yiwa cikin hancinka akwai kazamta, lokacin da ka sheda sai ta faɗo cikin ruwa, ƙarshen ta ko kai ba za ka iya ci gaba da shan ruwan ba, ballantana wani. An gane ko? Kuma ya zamanto kana da wata cuta wadda ake iya ɗauka ta hanyar sheda. Lokacin da kake shedan nan cikin cutar na sauka ciki. Kaga duk wanda yana daga cikin abun da hadisi yake karantarwa. Lokaci yayi eh da kamar wannan ƙarin bayani ne yake cewa ta bincike na Bature ya tabbatar da cewa lokacin da kake sheda, abin da kake hiddowa yana cutar da ɗan adam ne, dan baya da amfani da kake hiddo shi. Ai mai amfani in ka shaƙa iskan mai amfanin tahiya yake, ka amfana da shi. Mara amfani kuma sai ka hurzo shi. Da haka bai kamata a ce kuma ya shiga cikin abun shan ka ba.